Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Don kar ya samu damar da zai nufi wurin Sultana Fazilatu, ya sa ta baki ɗaya ta kawo mishi yanayin da take ciki. Yana fita sallah za ta ware ko kuma ta yi ta kuka. Hasali ma ta hana shi ko zuwa fada domin yana fita za ta saka rigima. Haka zai dawo. Matan da suke dakon shi kuwa haka suke jin babu daɗi ga zafin kishinta da suke ji. Wato idan ka nutsu za ka fahimci burin Azizatin Nisa, buƙata take ta ɗauki hankalin Mehran baki ɗaya. Hakan da sauran suka gani ya sa su haɗe kan suka tsayar da shawara akan su shiga jikin Sultana Fazilatin Nisa. Sai aka yi rashin sa'a an samu munafukai a cikinsu. Wato Sakinatu binta Abu Waqas ta rubuta wasiƙa ta ba wa baiwarta mai suna Munira ta kai wa Azizatun Nisa. Ita kuwa ta tashi haɗa rigima sai ta sauya tsarin labarin tare da kwafe wani ta saka wani abu na daban, sannan ta ba wa baiwarta mai suna Unaiza ta kai fada inda Sultan Mehran yake tare da shaidawa duniya cewa tana ɗauke da juna biyun shi. Shiru fadar ya yi, sannan magatakarda ya ci gaba da karanta wasiƙar kamar haka. Sultan Mehran, a halin da nake ciki ina dab da rasa rayuwata. Ba don komai ba sai yadda Fazilatun Nisa ta sa matan da suke harem su dake ni. Sultan Mehran, ka kawo min agaji domin za su kashe ni da goyon bayan matar da kake mata kallon mahaifiyarka tare da amintacciyar baiwarka Ikram. Wani irin limshe idanun shi, tabbas yana buƙatar ya dakatar da Sultana Fazilatun Nisa, amma yana jin wani irin girma da darajarta a ran shi. Shi yasa yake kasa furta mata komai, da haka ya miƙe ba tare da ya musu magana ba ya nufi cikin gida. Kallon juna suka yi manyan fadar. Ƙanwar Abra ce ta samu damar ɗaukar cikin shi. Lallai akwai abin da yake shirin faruwa. Idan har muka dage daga wata daular ta haihu da Mehran, har abada mulki ya fita hannun daular Abasiyya. A ɓarar da cikin. Dariya Sultana Hoyam ta sannan ta ce musu cikin ba zai taɓa zuba ba saboda shi kanshi cikin zan buƙaci na tsaya a kan shi kamar yadda na tsaya a kan uban. Don haka babu batun zub da jinin Mehran. Amma na yanke kuma ya yanku, babu wanda ya isa sauya min ra'ayina. Ko kuma dole ku ba abin da na ce. Ta faɗa hakan tana miƙewa daga kujerarta. Bin bayan da suka yi da ido, tabbas sun ɗebo ruwan dafa kansu. Da haka su san abin yi domin kuwa har da hannun yaransu a cikin abin da aka turo. Wani irin hukunci Mehran zai ɗauka a kan yaransu? Kuma me yasa ya ajiye Fazilatu a gidan sarauta? Duk ba su da amsar tambayoyinsu. Dole shi ne zai ba su. To ya za mu yi idan da hannun yaranmu a ciki? In ji Mir Umdatud Daula. Sai mu mai da laifin kan Fazilatun Nisa, ai ta fi su hankali. Kuma sunanta ya fara fitowa kan nasu, don haka kar ku damu, su ne za su ƙwaci kansu. Daga haka suka watse daga fadar. Lokacin da Mehran ya shiga cikin gidan ya samu Sultana Fazilatu Nisa tana ƙoƙarin shiga tsakanin su Jasra da Azizatu Nisa. Sakamakon faɗan da suke yi wanda dama can tana cike da ita akan zane ta nan ta saka aka yi. Da haka ta same ta da bugu. A ɓangaren Azizatu Nisa ita ma abin da take buƙata kenan. Mehran ya zo ya same su a wannan yanayin saboda ta samu damar sharrin da ta ƙulla musu. Tana ganin shi ta yanki jiki ta faɗi tare da riƙe cikin jikinta. Wayyo Allah na, wayyo cikina, wayyo Mehran. Gabaki ɗaya ta firgice mishi tare da murƙususu. Kallon Sultana Fazilatu Nisa ya cikin matsanancin ɓacin rai, Ani. Sadaka ta ce kika sa Jasra ta dake ta da ciki na. Zaro idanu waje tai tana faɗin a'a aman, akan me zan saka su su dake ta, me tai min da zafi haka da zan taɓa lafiyarta? Ya isa, ki tattara ki bar cikin fadar nan ko kuma Sultan Mehran. Fadel ya kira sunan shi da ƙarfi, kar ka hana shi, bar shi ya kore ni, bar shi ya tura ni waje saboda Azizatun Nisa. A sanyaye ta juya za ta bar falon, amma ba haka Azizatun Nisa ta so ba. Ta so idan ya kore ta ya sa a kai ta gidan horo. Ɓata fuska ta sannan ta ce a haka za ka ƙyale ta baka hukunta ta ba bayan so take a kashe ni? Ita ma Jasra hukuncinta da ya dace da ita kenan. Sannan a nuna musu matsayina. Kallon ta yayi tare da kai hannun shi kan cikinta ya ce Fudel, ka kama Ani a kai ta tsohon gida ta zauna a can, kar a haɗa ta da masu kula da ita. A bar ta ita ɗaya. Jasra kuma a kai ta gidan horo. Daga haka ya miƙe tare da ɗaukar Azizatun Nisa.
Ƙura musu ido Fudail ya a ran shi yana cewa Ikram ita ce kawai za ta iya dakatar da wannan wulaƙancin. Sannan ya raka Sultana Fazilatu Nisa yana ba ta haƙuri. Murmushi ta sannan ta ce mishi kar ka damu. Tun da Ikram ta bar gidan nan na fahimci babu mai iya tanƙwara Mehran bayan ita. Azizatu Nisa kuma ta yi amfani da cikin jikinta ta juya mishi tunani. Amma na yi mishi uzuri. Yanzu babu abin da za a Ikram ta dawo. Ya tambayi Sultana Fazilatin. Ita ma danginta suna ƙaunarta, babu wanda zai so ta shiga wannan rayuwar. Ta faɗa tana share ƙwalla. Haka ya taka mata har gidan. Sannan ya dawo ya tasa ƙeyar Jasra. Bayan Mehran ya kai Azizatu Nisa ɗakin ta, lallaɓa ta ya shiga ya ta kamar ta fara barci. Kallon ta yayi sannan ya miƙe zai bar ɗakin, ta riƙe hannun shi. Sultan Mehran, shin kana ƙaunata? Ƙura mata ido ya sannan ya zare hannun shi cikin nata sannan ya ce ina son ki mana. Ko don abin cikin ki. Me yasa ba za ka ƙaunace ni ba? Murmushi ya sannan ya shafa kanta bayan ya miƙe zai fita. Ko har yanzu waccan yarinyar da maza suka gamawa da sauka a kanta kake ƙauna? Amma kuma ta yaya za ka gaya wa al'ummarka Ikram ta taɓa aure har ta kwanta da wani namiji? Ko da yake ai baka san yadda aka yi komai ba domin yayana ya sha kwanciya da ita, ni ganau ce ba jiyau ba. Ya isa haka. Ya daka mata tsawar da sai da ɗan cikinta ya juya zunzurutun fusata. Jikin shi yana ƙyarma ya nufe ta kamar zai rufe ta da duka. Kika sake raina ya ɓaci da ke ba zai miki kyau ba. Wallahi sai na baki mamaki, sai na wulaƙanta ki a cikin masarautar nan. Sakarya, me kike son na yi miki? Ita nake ƙauna, ita na fara sani. Ban damu ba ko mazan duniyar nan za su kwanta a kanta, abin da na sani ƙaunarta da ni gaskiya ce, babu ƙarya a cikin shi. Idan na kuma ji kin yi irin wannan haukar zan baki mamaki. Daga haka ya fita ya bar ta, ita a tunaninta Mehran irin mazan nan ne da za ka sarrafa su cikin tsarin da ka gindaya musu. Sai ya nuna mata shi baya cikin mutanen da za ka tanada domin buƙatar kanka. Mehran da Ikram ba ta sha da daɗi tare da shi ba duk da kuwa suna ƙaunar juna kamar ya. Murmushi da farin ciki ne suka rufe ta kamar za ta tashi sama. Ta jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta sanya shi ya kori mahaifiyar shi da Jasra. Ta kuma cusa mishi jin haushin Ikram. Kenan babu amfanin da ba zai mata ba. Da haka daga yau ta sanya shi cikin wani yanayi kenan. Kiran Rubina da Unaiza ce tare da ba su silallar zinare akan su je su watsa a ko'ina na farkon da bayi mata suke zama. Tana murmushi su ma cikin farin ciki suka fita suna watsawa kallon juna Sauda da baiwarta mai suna Atika cikin yanayin damuwa ta ce mata uwar ɗakina kamar fa an yi haka ne don a tunzura zuciyarku. Murmushi ta sannan ta ce mata kar ki damu, da haka saka ido ki ga yadda za a yi ta. Miƙewa ta tare da barin gurin ta nufi waje, a hankali take tafiya har ta hango Sultan Mehran a can yana zaune. Fudail yana tsaye a gefen shi, haka ma Sarwat shi ma yana gefen shi. A nutse ta isa inda suke, kallon su ta yi tare da musu alamar su ba su guri. Zama ta ɗaya daga cikin kujerar da ke gurin na alfarma, a hankali ta zuba fuskar shi idanu. Kallon ruwan da aka kawo mishi bai sha ba, ta miƙe da kanta ta zuba mishi tare da miƙa mishi. Amsa ya tare da ɗauke kanshi sai da ya sha sannan ya ci gaba da riƙe kofin ruwan. Uwa irin Fazilatu Nisa ba za ta taɓa yunƙurin abin da zai taɓa ɗanta ba. Tunda mutanen duniya suka fahimci ƙarfin Abbana yana tare da Ummina, suka saka shi a gaba, sai sun raba su. Amma ka san me? Uwa irin ta ake alfahari da ita domin duk abin da aka yi domin a raba tsakaninsu. Allah bai yarda ba sai da shi da kanshi ya yi ikon shi da ita. An yi wa mahaifiyarmu komai domin ita ce ƙwarƙwarar shi da ya fi ƙauna, amma kuma lokacin zuwa lokaci ana ba ta matsayi irin na sarauta. Sai gashi an cire rayuwarta cikin hatsari. Mahaifiyarmu ta ɓadda rayuwarta ne ta hanyar da aka so ta kashe abbanmu. Sai ta amshi gubar ta sha. Kafin ta rasu ta rubuta cewa ita ba ta yi haka don kowa ba sai don ni da abbana. Don Allah kar ya tura rayuwata kamar yadda ita ta tura rayuwarta. Sultan Mehran, ban baka labarina don ka yi ta kallo na ba. Na baka labarina ne saboda Sultana Fazilatu Nisa da kasa aka rufe ta a wani gurin. Duk wanda yake tare da kai ya san kana kewar Ikram, amma saboda zurfin ciki ka iya ɓoyewa domin fuskantar al'ummarka. Sultan Mehran, ban biyo ka don na cusa maka ɓacin rai ba. Na biyo ka ne don na tuna maka mahaifiyarka ba za ta taɓa ganin bayanka ba, amma ka yi haƙuri, insha Allah ba zan kuma maka shishshigi ba.
Daga haka ta miƙe za ta wuce, riƙo hannu ta yi tare da kallon yadda take ƙoƙarin barin gurin. Zauna. Zama dai tana kallon shi, sake shanye ruwan ya sannan ya miƙa mata tare da cewa ƙara min. Ta kuma zuba mishi ya shanye, sannan ta kuma zuba mishi ya shanye kafin ya ce mata ban taso da kowa ba, haka ne rayuwa cikin kaɗaici da bani umarni na yi kaza na yi kaza. Shiru ya tare da limshe idanun shi kafin ya buɗe a kanta yana faɗin. Lokacin da ta shigo rayuwata ta sha wahala sosai, ta sha uƙuba. Ni kaina na san na bata azaba da hannuna, amma kuma ta tafi ta bani da ciwon da ba zai taɓa warkewa ba. Ya za ki ji idan aka ce miki abin da kake matuƙar ƙauna bai da inganci? Idan har ƙaunar da nake wa abin, ta ya zan damu da batun mutane? Sultan Miran, kar ka dakata mutanen duniya. Haka suke. Haka suke su kashe ka da ranka ba abin damuwa ba ne. Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke tare da kallonta sannan ya ce mata Ani ta san ita ta haife ni, ta cilla rayuwata cikin gararin. Laifin Ani yana da yawa domin Ikram ce ta sa ni fahimtar komai a kanta. Shin zan iya yafe wa Ani? Ta kashe mahaifina saboda mulki, ni kuma tana son ta kashe abin da za a haifa min. Ta ya zan iya ɗauke kaina akan abin da ta aikata? Haɗa baki ta da ku, za ku kashe abin cikin Azizatu Nisafa. Kin ga ko dole na ji babu daɗi. Cike da mamaki take kallon shi sannan ta ce mishi, wallahi ba na son zama a cikin wannan masarautar. Amma sanin cewa nan ne zaman lafiyata ya sa na amincewa na zauna da kai. Na rantse da Allah wanda babu wani sarki sai shi. Sultan Mehran, Ani ba ta taɓa tunanin ta yi maka haka ba. Bari ka ji abin da ya faru. Ba na son jin komai, tashi ki tafi kawai. Ya faɗa mata babu musu ta miƙe tare da mishi sallama. Cikin damuwa ta nufa hanyar barin gurin, kallon Fidel ta sannan ta ce mishi, ya ƙi sauraro na, ban san me hakan yake nufi ba. Dama haka yake da kafiya. Rashin Ikram ce ya kuma mai da shi zuwa haka. Tana ina ne yanzu? Ta tambaye shi. Tana can Maroko ana shirin bikinta da Amir Rahil. Ɗan uwanta ne, ya bata amsa. To amma haka za mu zuba ido muna kallon shi babu mai iya tanƙwara shi akan abin da yake aikatawa. Ni yanzu idan na ce zan tafi can, zai yi wuya ya bari na tafi, amma dan Allah kai wani abu, sannan a kai wa Ani bayanta domin jikin girma da damuwa zai mata yawa. Idan aka kai mata mutane tana jin motsinsu za ta rage damuwa. Ya da mata kai ya sannan ya ce mata to ya za mu yi da Mehran idan ya fahimci mun kai mata bayi? Kar ka damu, zan gyara komai insha Allahu, sannan ka samu lokaci ka bani labarin Ikram, ta yiwu na ɗauki wani abu daga cikin halayyarta.
Gyaɗa mata kai ya yi sannan suka yi sallama ta bar gurin cike da gamsuwa. Idan baka iya kuka ba aka ce uwarka ce bata mutu ba. Da haka Sauda ta yi amfani da wasu ɗabi'a tare da bin bayan mahaifiyar shi domin samun kusanci da ita. Tun daga rana ta mai da gurin shi gurin hirarta, duk da tana yawan mishi shirme, hakan ya sa shi jin zai iya sawa a dawo da mahaifiyar shi. Tunda ita ma Sauda ta yi ƙoƙarin ganin ya fahimci gaskiya. Sannan ita ma tana ƙoƙarin zuwa har inda Sultana Fazilatu Nisa take, tana zama da ita. Kallon kakan shi wanda ya haifi mahaifiyar shi kafin ya shiga wasa da kofin shayin da aka bashi. Ya ci gaba da cewa, insha Allahu zan yi yadda ka ce, sai dai zuciyata ba za ta ji daɗi ba. Ka gwada Rahil, za ka samu nutsuwa kuma ita ma za ta girmama al'amarinka. Za ta kuma gane kai mutum ne mai nagarta. Amma idan ka nuna mata kai kanka kake so, zai yi wuya ba ka samu tangarɗa da ita ba. Amma ka yi nazari da kyau. Kai kofin shayin ya yi sannan ya kurɓa, miƙewa ya yi tare da cewa zan koma. A hankali ya miƙe tare da barin gidan kakan shi. Wani irin tausayi ya bashi, yana son Ikram amma kuma shi a nashi tunanin ya haƙura da ita. Ba don komai ba sai don yadda ta zo jiya ta gaishe da kakan da ya kalle ta. Sannan ya ce mata Bilkisu Ikram, ya batun shirye-shiryen bikinku? Na ga ana ta tura saƙon gayyata. Matse hannunta ta yi tare da sunkuyar da kanta sannan ta ce mishi ana kan shirin. Murmushi ya sannan ya ce mata ke baki shirya ba ne? Matse hannunta ta yi kamar za ta karya shi, ina kai. Ƙura mata ido ya yi sai ya fahimci ba ta son maganar auren ne baki ɗaya. Da haka ya jefe ta tambayar da ta sa ta ɗago kai, shin ko kina da wanda kike so ne? Ba mu sani ba. Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi sannan ta kuma mai da kanta ƙasa. Ƙwallon da take ƙoƙarin dannewa ne ya shiga sako mata, a hankali ta saka bayan hannunta ta goge. Murmushi irin na manya ya mata sannan ya ce mata, share hawayenki, kin ji, ki yi haƙuri da abin da muka zaɓa miki. Insha Allahu za ki yi farin ciki. Gyaɗa kai ta tare da miƙewa za ta bar falon, duk sai ya ji babu daɗi. Musamman yadda ta kasa riƙe kukanta, don haka yake ji ba a mata adalci ba, don haka yake ganin ko da an yi auren Za su yi ta azabtar da juna ne ta hanyar amfani da ƙiyayyar juna. Shafa gemun shi ya don ya san auren kan babu fashi, kamar an yi an gama ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.